Kun ga Allah ya taimake mu. Yanzu ku dubi magana ɗaya nake so in rihe ta. Irin cuta da aka gama kai aka ma 'yan Nijar. Yau Allah ka ƙarshen ta. Kawai ta ɓangaren ruwa. Jama'a, ruwan sha a Damagaram, ba a Damagaram ba, a Nijar duka. Faransa da take da kashi 51 cikin ribar da aka ci. Idan aka sai da ruwa aka ci ribar jika 100, to Faransa da jika 51. To jama'a, za ka yi mamaki, Faransa hannun jari ta zuba la, domin hannun jari a wannan a ruwa menene gino ruwan ko? Bari in muku abin da muka sani yanzu. He na zo garinku Alaramma. Muna so garinku akwai ruwa, amma rijiya ce za a yi, kuma rijiyar nan ba za ta yi da siminti, kuma simintin nan akalla ana buƙatar tan 4 ko kuma kowane tan yana jika 100 100, kaga jika 400. Ana buƙatar babban mota ta tsakuwa grave, ita kuma tana jika 100. Ana buƙatar wannan ƙarfe na jika 100. Ana buƙatar kuɗin ma'aikata su kuma aƙalla miliyan 1. Ku kuma duk garin babu wannan kuɗin. Sai na zo da kuɗi, na ce to ni ina da kuɗi zan muku rijiya, amma in ya huto ruwan tun da saida kuke, in kuka saida sai mu raƙa raba ribai. Ina da hujja ko bani? Hannun jari na sa? To ita Faransa ba haka ba ne. Shi tono ruwan daga forage, Nijar za ta zuba kuɗin ta, tayo ramce ta zuba, ta tono shi, ta yi forage forage din. Wannan tiyo din Nijar ta za ta ramto kuɗi ta sa ta biya ma'aikata. Shato shato da za a tara ruwan, Nijar za ta yi shi, ta ramto kuɗi ta yi. Kila ma a wurin Faransa ta ramto kuɗi ta yi. Injinan da suke tace ruwan da suke gyara shi, Nijar za ta yi komi. He idan ruwan ya gama ya zo gari kamar Damagaram, kamar Agadas, kamar Maraɗi, kamar wannan, yanzu kawai a sha a kai gidanka ne ka biya. Ba haka ba ne? To he Faransa ta zo ta ce to wurin wannan saidawa da yanzu tunda an zo saidawa, ku matsa in shiga, in an saida a bani kaso 51 circi. Ka gane? Kuma sannan duk duniya ban taɓa kasuwar zalunci ba irin wanda Faransa suka mana. Idan kana shan kilowatt yake komi? Kilowatt 15. Meter cube ko? 15. Wuta ta take da kilowatt ko? Meter cube 15. To bai hiba dala 10 10. Misali in dala 10 10 ne yake. To in kana shan 20, to dala 20 20 da abi da shi. Shi kana ƙara yawan shan ruwa suna ƙara kuɗi. Ita kuma kasuwa ta hankali ta arziki, yanzu na zo zan sayi bahun shinkafa ɗaya, wani zo sayi bahu 100, sai ka ce me ni ka sai da jika tara tara, mai bahu 100 jika 12 biyu. Dala cinikin na hankali ne ko? Mai bahu 100 ne kamata tara tara ko? Mai ɗaya ya saya 10 ko 12 ko? Haka ne? To su in ka sayi dewa to sun yi maka tsada. Ka san ko me yasa suka yi wannan? Suka yi wannan? Wani kafirci ne suka ɓoye. Sun san mu nan musulmi ne, muna da masallatai, kuma masallaci mutum nawa zai amfani da ruwa da alwala, duk sallah ya alwala. Kenan za a yi sha ruwa da yawa, to in kuka yi sallah, kana he ka yi sallah, kawai wani dan iska na garin sai ka he su ba ma kuɗi he ka biya. Kuma he suka ƙara kuɗin daga 100 suka mai da abin 300. Suka linka sau huɗu. Kuma da in an cire maka 300 za ka biya, da an cire maka jika 4 ne. Kuma duk wannan kuɗin aka tattara su za ta yi, kuma ko buɗe famfon kai ban ruwa iska in yana zuba, ko kwantar juya yake sai ka biya. Iskan wannan kai ka sha iska. Dan Allah irin waɗannan zaluncin ka taɓa yin shi a tarihin duniya? Wai kuma gwamnatin mu ce ta sa hannu ta ce ku zo ku yi haka. Muka yi, muka yi, ku gyara ma 'yan ƙasa, suka ce la. Sai sojoji masu kishi suka ce to an rushe demokuraɗiyya. Sai ga kuma wai sai diyawo a'a a mayar da demokuraɗiyya suka zo da bindiga, muka ce ku tafi. Da Allah, me bambancin sai diyawo da 'yan kidnapper da 'yan kwanta-kwanta? Daman ɗan hashi ne da bindiga ke zawa ce kawo. To yanzu barayi ne muka kora, sai barayi 'yan uwansu 'yan sai da suka ce kuma da su. Sai ga mu ma ashe da bindiga a wurinmu. Ka san shi makami yana da amfani. Da ai ka san biri biri inda ya ta kai ma Pakistan hari, biri biri ya ta kai mata hari.
Sai Abdulkadir Khan shi ma ya je musu nukiliya, tunda su da nukiliya, kai da su da nukiliya, wancan nukiliya, ku taba mu duk a mutu. Sai aka ce to za a shirya, sai kowa ya zaman kanshi. Shi yasa Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمون لا تعلمهم الله يعلمهم.
Turhibuna bihi aduwallahi wa akharina min dunihim la ta'lamuhum. La ta'lamuhum Allahu ya'lam. Allahu ya'lamuhum. Ya isa nan ba Allah ya ce ku musu tanadin ƙoƙarin ƙarhin ku, kar ku zauna ban makamai, ku sayi makamai. Da haka Niger iyo odan makamai, sai da Iraniyan ba ƙasa mai san Iraniyan ba su kama kamai masu linzami, masu cin dogon zango da masu cin gajeren zango da bindigogin zamani masu kyamara masu zumin ɗin mutum su kaka kusa a da ya saiti goshinka. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Za ku tada hankalin maƙiyin Allah maƙiyinku, dole arne ya soke kai. Wa akharina min dunihim, da ma wasu ƴan munafikai da suke cikin ku masu goyon bayan Faransa, su a tare da ku suke, in suka ga abin da ku tare ce eh wannan ai sulhu, ai sulhu. La ku ba kuma san ba ƴan iska ne. Allah ya ce in suka ga wannan makamin za su gyara, za su yi shiru. Amma kuka zauna ban makami kuna cewa a mu abin da ake muke so, in mutum ya ce ka a zamna lahiya, ce ka a zamna. Shi mugu yaren da yake ji kenan, ai bai san ba Allah. Kun gane ko? Allah ta'ala samu dace. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana bil khairi bima a'taita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita. تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك الله بجميع ذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna nanata godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsirin Alkur'ani wanda muka saba yi mako-mako a kowace rana ta Alhamis daren Juma'a a wannan masallaci, wato masallacin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram. Yau ma kuma gashi cikin yarda Allah da ikonsa za mu tashi daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, sati da ya wuce babban malaminmu a Dr. Nasir Imam al-Khatib shine ya gabatar mana da darasi a nan, da fatan Allah saka mishi da alkhairi. Don haka mun kwana a cikin Suratul Muhammad ko kuma Suratul Qitali, mun kwana akan aya ta 3, za mu tashi a aya ta 4, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa idza laqitumul ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana a kan nau'i'ikan mutane guda biyu. Nau'i na farko waɗanda suka kafircewa Allah da manzan shi. Nau'i na biyu waɗanda suka yi imani da Allah da manzan shi da duk abin da aka sabkarwa manzan Allah. Kaga kenan waɗannan sun zamanto kishe juna ko? Domin wannan sun yi imani da Allah, wannan kuma sun kafirce ma Allah. To Allah ya faɗi kowanne, ya faɗi sakamakon kowanne. Kuma abin da yake nuna cewa ba za su haɗu ba har abadan lillahi, sai dai ɗaya ya bar aƙida shi ya dawo kanta ɗayan. Wa'in ma kafirin ya yi imani, ko kuma shi mai imanin ya lalace ya koma kan kafirci, amma su haɗu kowa na kan tashi aƙida bai yiwuwa. To sai Allah ya ba mu labari a waɗancan ayoyi da muka yi na farkon sura, su kafirai Allah yana ɓata ayyukansu. Kenan in ma sun yi wani aiki da ake ganin ya yi kama da aikin lada ko an ma rubuta musu ladan a da, to a yanzu tunda suka yi kafirci, kafircin ya rusa wannan aikin da suka yi komin yawan ladan shi. Kaga kenan idan suna da lada da ya kai cikin duniya, kafirci na ɗaya rana ya rushe shi duka, ya koma zero zero. An fahimta? To bayan ba su da komi na alheri, 100% ba su da alheri ko ƙwaya ɗaya, ya ɓace ya lalace. To kuma duk kwanaki da yake zuwan musu, idan gari ya waye rana ta fito, duk wani minti, duk wani awa, duk wani wuni, duk wani kwana, to su lahi suke ƙarawa domin babu alkhairi he sharri. Kenan sharri rubuta musu ake. Wanda ya dogon kwanaki cikinsu ya yi lodin musiba, wanda ya gajeren kwanaki cikinsu ya ɗauki musiba ba ta kai mai tsawon kwanaki irin nashi ba. Shi kafiri yana ƙara tsawon kwanaki yana ƙara ma kanshi sharri, shi kuma mumini yana ƙara tsawon kwanaki yana tara ma kanshi alheri. Nan za ka gane sharrin kafirci, duk garin da zai waye cikin sharri ne kake tara ma kanka. Allah tsare mu. In ma kana da wani alheri an rusa shi, kuma in kai kan ka gama an rushe shi, shi kuma sharri yana nan tare. Ita kuma lahira awo ake tsakankanin sharri da alheri. To za ka je lahira ne in kai kafiri ne baka da alheri ko ɗaya, sharri ne 100%, da haka sai a wuce wuta kai tsaye ko awo ba a yi.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Shi yasa Allah yake cewa fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ranar gobe kiyama ba ma ɗora ma'auni dan kafiri. To me za a auna? Ba ya da alheri bare a gwada. Ai mai alheri da sharri shi ake gwada a ga wanne yahi. To shi da ɗaya ya zo sharri ne tsantsa. To su kuma masu imani, Allah ya ce mana su dalilin imanin su, su an kankare musu laifinsu. Kenan in sun yi ɓanna an rubuta musu zinihi, imaninsu da Allah, imaninsu da abin da manzon Allah ya zo da shi ya sa an yahe wannan lahir. Al-Islam yajibu ma qablahu. Musulunci yana rushe duk abin da aka yi kan a musulunta. Duk ɓannar da ɗan adam ya yi idan ya ce la ilaha illallah ya shiga musulunci, to waɗannan ɓanna an rushe ta gaba ɗayanta babu ita.